Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah, zan yi ɗan tsokaci ne akan wannan abin da ya faru da Sahara Reporters da kuma abin da suka yi posting. Lallai gashi nan yana ta zagayawa a social media, kuma shi wanda ya posting abun da maganar da aka ce duka an yi shi da dalili ne. An ta ƙirƙiro abubuwan da zai kawo tashin hankali da rigima a Najeriya. Sun sha shirya abubuwan da suke kira protest, national protest, ranar kaza, ranar kaza, duka wa'annan abubuwan ba su faru ba. So ya ta kawo abin da zai kawo turmutsi da tashin hankali a cikin ƙasa, har yanzu bai samu dama ba. Kuma yana ganin yana daga cikin dalili masu tunzuro shi da ƙasashen waje suka ga kawai cewa strategy ɗinsu da za su yi amfani da shi wanda zai fi musu tasiri shine su zagi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan platform ɗin shi, su da ɗan arewa su fito su riƙa duka, su riƙa zagi, su yi ɓanna ma mutanen da ba kamata su yi musu ɓanna ba, sannan kuma su sa ƙasar cikin tashin hankali da yamutsi saboda su samu abin da suke so. Mu musulmai ya kamata muna da jagoranci, muna da shugabanci. Ya kamata yanzu mu yi amfani da jagoranci da shugabancin da muke da shi ma da limamanmu na Juma'a da sauransu da manyan malamanmu, wanda ya kamata su fito su yi magana, su san inda ya kamata a kai wannan abin da ya dame mu. Mu kuma da muke social media sai mu je mu yi reporting wannan sashen cewa hate speech ne kuma abin tada tarzoma ne. Wannan shine iya ƙoƙarin da za mu iya yi mu mutanen da suke gefe. Kada mu ɗauki laws into our hands, kada mu je mu fara zage-zage da fasa gidajen mutane da sauran Yarbawa da Inyamurai mu ce muna faɗa da su. Wannan shine asalin dalilin da yasa suka saka wannan labari. Da haka kada mu biye musu, kuma kada mu faɗa cikin wannan tarko da suka gina mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci duk wannan aikin da suka yi, Allah ya la'ance su gaba ɗaya, Allah ya karya su, ya karya dukan wani tsari da suke da shi na kai mu ci baya. Assalamu alaikum.